To ni ra'ayina, matsayina na ɗan ƙasa haifaffen jihar Kaduna, kuma ɗaya daga cikin masu faɗakarwa a social media, wanda kowa yana da ɗumbin mabiya da masoya, wanda mu ma Allah ya bamu daidai irin namu, ina kira ga masoyana, ga mabiyana, ku zaɓa Bola Ahmad Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. 'Yan Kaduna kuma, masoyana, mabiyana, ina kira ku zaɓa ainihin Sanata Uba Sani a matsayin gwamnan jihar Kaduna. Domin aikin da Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya yi, muna da tabbaci zai zo ya ɗaura a kai, har ma ya yi fiye da haka, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga wasu mutane wanda zan iya kamawa, suna da yawa, tambayoyin da na samu daga wurin mabiyana. Akwai Musa daga garin Zaria, ya ce, "Malam, muna nan muna jiranka, mu mabiyanka ne, mu masoyanka ne. A wannan hali da ake ciki na siyasa, wanne mutumi ne kaga ya fi dacewa a cikin shugabannin ƙasar nan guda biyu mu zaɓa? Mu da ra'ayinka za mu yi amfani." Akwai Musa daga garin Zaria. Sannan akwai Murtala daga garin Ibadan, shi ma ya ce, "Malam, wayannan 'yan takarar guda biyu, wanne ne ya fi dacewa mu zaɓa?" Sa'an nan akwai Kabiru, shi ma daga garin Kaduna, ya ce, "Malam, a cikin wayannan 'yan takarar wanne ya kamata mu zaɓa?" Sannan an samu Murtala, shi ma daga garin Nasarawa State, ya ce, "Malam, mu mabiyanka ne, muna bin karatunka ko da yaushe, 'yan takarar nan guda biyu, da Bola Ahmad Tinubu da Atiku, wanne ya kamata mu zaɓa?" Sannan akwai Ibrahim, shi ma ya ce, "Malam, mu mabiyanka ne daga garin Legas. 'Yan takarar nan wa za mu zaɓa?" To ina ba ku shawara, ya ku mabiyana, ya ku masoyana, ku zaɓi Bola Ahmad Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Wannan shine ni ra'ayina, wanda kowane malami ya fito social media muna gani yana faɗar ra'ayinsa. To bai kamata mu ma malamai mu shiru ba, ya kamata mu ma mu faɗa muku ainihin ra'ayinmu akan abin da ya shafi zaɓen ainihin shugaban ƙasan da za a yi shi gobe in Allah ya kai mu.